Yau fa wani babban abin farin ciki ya samu tsohon jarumi wanda ya jima yana taka muhimmiyar rawa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wanda dukkanin wani masoyinsa dole ne ya taya shi da farin ciki duba da irin wannan al'amarin da ya samu tsohon jarumin. Duk da kasancewarsa a halin da ake ciki yanzu tauraruwarsu ta daina haskawa da shi da wasu da dama daga cikin makamantansa, amma sai ga shi a daidai wannan lokacin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta shi da samun babban rabo wanda dukkanin wani masoyinsa zai masa fatan alkhairi tare da taya shi murna akan wannan abin alkhairi da ya same shi. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin farin cikin da ya samu tsohon jarumin wanda ya jima yana taka muhimmiyar rawa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, domin jin cikakken bayanin abin da ya same shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Da dama dai daga cikin mutane suna nuna alhininsu da rashin jin daɗi biyo bayan yacce ake ganin ana yin shagulatin ɓangaro da wasu daga cikin jigajigan jarumai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, musamman waɗanda suka kasance sun ba ta gagarumar gudunmawa tun kafin masana'antar ta zama wata. Amma sai ga shi a wannan lokacin sun zama tamkar sun tura mota ne ta buɗe su da hayaƙi. Bi ma'ana sun tsaya kai da fata ganin masana'antar ta ginu ta kafu, amma sai ga shi da masana'antar ta cimma dukkan nasarori da tarin ɗaukaka an watsar da jaruman, ba a da su ko neman su ayyuka ba a yi. To wannan al'amari dai yana yi wa mutane da dama tuwo a ƙwarya a zukatansu, tare kuma da dasa musu ayoyin tambaya na cewar me yasa ake mantawa da tsofaffin jaruman, furodusoshi da daraktoci ba sa neman su kwata-kwata. Duba da cewar har kawo wannan lokaci ana ganin tsofaffin jaruman suna da gagarumar rawar da za su iya takawa a ɓangaren fina-finan, kuma har kawo wannan lokaci da dama daga cikin masoyansu suna buƙatar ganin fuskokinsu musamman a sababbin fina-finan da suke fita. Duba da cewar dukkanin wani masana'antun duniya za ka ga tsarinsu ba haka ba ne ba, za ka ga suna tafiya da tsofaffin jarumansu. Duba da cewar da tsohuwar zuma ake magani. Shin kuma kuna ɗaya daga cikin masoyan shahararren jarumi wato Baba Ari, wanda kamar yacce muka ambata muku a baya tsohon jarumi ne wanda ya jima yana taka muhimmiyar rawa a masana'antar ta Kannywood, kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuke nuna alhininku da rashin jin daɗinku na daina ganin fuskokin tsohon jarumin a sababbin fina-finan da suke fita? Duk da sanin kowa ne tsohon jarumin ya kasance ɗan barkwanci ne kuma zai iya taka rawar mabambanta. Kamar yacca da dama daga cikin mutane suka tabbatar da ƙwarewar tsohon jarumin wato Baba Ari. To a daidai wannan lokacin da aka yi shakulatin ɓangaro da tsofaffin jaruman wato Baba Ari da ma makamantan ire-irensu, kuma mutane na ci gaba da nuna alhininsu da rashin jin daɗinsu na daina ganin fuskokin tsofaffin jaruman, duk da sun kasance suna nishaɗantar da al'umma. To kada dai mu ja ku da tsauri, bara mu koma kan ainihin maudu'in da muke kai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkaci tsohon jarumin wato Baba Ari da samun babbar kyauta wacce kamar yadda muka ambata muku a baya dukkanin wani masoyin tsohon jarumin wato Baba Ari zai taya shi da murna biyo bayan gagarumar kyautar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi na samun babbar kyauta na haifar yara 'yan biyu, kamar yacce ake cewa kyautar Allah. To masoya da 'yan uwa da na ci gaba da taya tsohon jarumin wato Baba Ari murna na kyautar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi da ma abokanayen aikinsa baki ɗaya. Wanne irin fata kuke yi wa tsohon jarumin na samun wannan gagarumar kyauta na 'yan biyu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi?
Kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section don ji daga gare ku. Mun gode.